أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. والحمد لله, yau Allah ya kawo mu 16 ga watan Ramadan, shekara 1442 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 28 ga watan 4, shekara 2021, shekara ta miladiya. To, kafin mu fara tafsir, da farko dai ga wani labari da na samu daga mutanen Hayin Gora a Karau Karu, can hanyar Zaria. Karau Karu ake kira? Karau Karau. Karau Karau. Wani daga cikinsu ya bugo min waya, ya ce su da makiyaya sun yi sulhu na zaman lafiya, har mutane sun fara noma a gonakinsu. Na ce su samo mutum biyu daga kowane ɓangare su zo da Allah Kaduna, su halarci Kaduna, domin ya zo musadafa a Hajiya Ramatu Lanti, matar Alhaji Sani Sambo, Ambasada Sani Sambo, ta kawo kuɗi naira dubu, kusan dai 100,000 ba dubu. Ta kawo, ta ce a ba wa'yanda suka wato samu matsalan wannan rikici da ake tsakanin makiyaya da manoma, da kuma wayansu tufafi da ta kawo jika 2 da 'yan abinci haka. Ta ce a ba wayanda suka samu matsala da su da kuma makiyayan, ta ce a ba kuɗi. Saboda haka na ce su zo, su wayannan da suka yi sulhu, mu danƙa musu wannan dukiya su raba tsakaninsu. Ba haka ba kuma mu yi musu wani ƙari na wurin kanmu don nuna farin cikinmu cewa suna jin wa'azi, kuma sulhu yana yiwuwa tsakanin al'umma. Kuma ba ma so ya tsaya nan, ko ina a yi sulhu, mu koma gona. Gona ce, in mun haramta kanmu za mu cuci kanmu, mu kashe kanmu. Kuma muna kiran hukumomi su masu shigo cikin wannan abu. Wallahi sulhu mai sauƙi ne. In ka ga mutane biyu na faɗa fa, duk sun gaji, sun gaji, suna jiran kawai wanda zai ce a bari. Domin wani lokaci shaiɗan sai sa mutum ya ji ya bai so ya nuna ya gaza wurin maƙiyin shi. To duk ba maƙiya muke ba, duk musulmai muke, duk 'yan uwa muke. Kuma Allah ya gaya mana wasulhu khair, sulhu alheri ne. Saboda haka wannan labarin farin ciki ku yaɗa shi, kuma muna fata mu ji wurare da yawa an yi irin wannan sulhu. Allah ya taimake mu. Ina ji, bismillah. Salati. Ranar Juma'a. Haka.
To yaya ayar za ta yi aiki a kan kowane ɓangare? Na ɗaya kenan malam, tambayar tana da rassa guda biyu. Shine wannan rarrabuwa da ake na lokutan sallar Juma'a ɗin yana da illa ga musulunci da musulmai ko babu? Idan kuma har yana da, mece ce mafita? Sannan daga ƙarshe, malam, wace hanya ya kamata a bi don ganin cewar an dawo waɗanda suke yi ƙarfe 1 misali da suke 1:30, masu yi 2 da wani abu su dawo 1:30. A ce an samu wata matsaya ta yadda za a ce ranar Juma'a idan ta zo,
To Allah ya saka ma da alheri. Wannan tambaya tana da mahimmanci ƙwarai da gaske, domin sallar Juma'a kowa ya san cewa wani yini ne wanda yake da alfarma kuma yana da hukunce-hukuncen shi. Allah ya gaya ma ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'a, nudiya an yi shi da sigatul majhul, alfa'il majhul, ba a san wanda ya ba. Ma'ana kenan duk in ka ji irin wannan aikin hukuma ne, hukuma ke tsayar da sallar Juma'a, hukuma ce wannan aikin ta ne ta haɗa musulmi a samu lokacin da ya dace da fiƙihu da addinin Musulunci a ce an tsayar da shi, shi ne na Juma'a. Sauran ƙasashe suna yin haka. To ya kamata domin haɗa kan musulmi hukuma ta shigo, Bureau for Religious Affairs ya shigo. Shine Bureau zai rubuta ma kowane masallaci ya ce to ga lokacin sallah daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza. Shi ma ba a son ran Berun ba, ya kira malaman, ya kira malaman, kawo Muktasar, kawo Risala, kawo, shi ne ake aiki da su a kotu ma a nan. Ku zauna malaman mu gani yaushe ne lokacin sallan Juma'a, a yi shi a sa hannu. Saboda haka ka aji wani masallaci ya fara sallar Juma'a kafin lokaci kaza ko bayan lokaci kaza. Yana da mahimmanci domin a wannan ƙasan akwai lokacin da wa'yansu suka tsirtsiro sallah da ƙarfe 9 na safe, an ƙyale su? To kamar yadda ba ƙyale su, ka ƙyale kowa, kowa ka ƙyale. A zuwa buɗe littattafai, kuma littattafan nan su ne kowa ke karantawa. Ga lokacin sallan Juma'a, tsayar da lokacin sallan Juma'a, haɗa kalmar musulmi a lokacin jama'a, domin me? Domin abin da ya ishara zuwa gare shi. Allah ya ce was'au ila dhikrillahi wa dharu al-bay'. Allah ya haramta ciniki. To in mun ce mu zauna yadda muke kenan, ba lokacin da za a haramta ciniki. Domin in wani ya jina sallah ƙarfe 1, wani zai ce ni ba na yi sai ƙarfe 2. Kuma kenan ba za a bar ciniki ba, ba za a kulle kasuwanni ba. Kamar kuma yadda muka gaya muku jiya, fitinin mu fa wani lokaci daga kasuwa take fitowa. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu sharrin wuri a duniya, mafi sharrin wuri a duniya ba wai gidan karuwai ba, kasuwa. Kasuwan nan da kuke gani, ba wuri mai alheri kuma kamar masallaci. Ashe ya kamata hukumomi irin abubuwan nan ne da Allah zai musu hisabi. Tunda dai akwai Bureau for Islamic Affairs, tunda kuma akwai ministrin harakan addinin Musulunci a ko'ina, su Zamfara, su Sokoto, su Hizba a Kano, kawai a kira malaman, ban ce gwamna ya ɗora su ba, maimakon a kira malaman a ce ga littattafai nan mu duba a gani yaushe aka ce a yi sallan Juma'a, sai a ɗauki lokaci, sai a ittifaki a kai, shi kenan an haɗa ba da sunan wai wata ƙungiya ba. Kun haɗa kan al'umma akan fiƙihu, fiƙihu akan mazhab na Malik, shi kaɗai zai haɗa mutane. Domin duk cikin su nan in ka ce haka Malik ya tafi, ba mai musu. In kuma ya musu, a addaba shi, a mai bulala, sai a haɗa kan musulmai. To shi ne muke kira. Wannan tambayar ka ta yi ƙwarai, domin wallahi mu gyara kasuwa. In ba mu gyara kasuwa ba, in ba mu gyara cinikanmu ba, to kada mu yi tsammanin Allah zai mana sauƙi. Domin mahimmancin shi da yadda Allah ya aika Annabi Shu'aib zuwa mutanen Madiyana, risalar da aka kai musu, auful kaila wal mizana wala tabkhasu an-nasa ashiya'ahum, shine risalar. Don mahimmancin kasuwanci. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. To ga wani kuma, Honorable Ibrahim Kwantagora ya ba da sadakan Alkur'anai guda 35, yana so a ba mabukata 35, a raba su yanzu nan. A'a, wanda ya tashi ka a bashi, wanda ke zaune a bashi. Wanda ya tashi kar a bashi, wanda ke zaune a bashi. Dole mu koyi discipline. A yan waje ne, banda yan daura. Wanda ya tashi ba za a bashi ba. Ya ce ba mabukata, ga kunan. Wannan shi kuma yana nufin a shi ma wannan ya ba da littattafai Alkur'anai nan daga gurin iyalan marigayi Alhaji Ali Sarkin Mota. Sun ba da Alkur'anai amma ba a faɗi ko adadi nawa ba ne. To Allah ya saka musu. Sun ba masallaci ne wannan.
To yanzu mun shiga wata sura, Suratu Yusuf. Wannan sura, malam ya ce Suratu Yusuf 111 aya.
Wani bawan Allah ya kawo 5,000, ce a ma mahaifiyarsa addu'a.
To ga wani bawan Allah ya kawo 5,000 a yi ma, 5,000 ko 500?
500, A 5,000.
A 5,000 a yi ma mahaifiyar shi addu'a, Allah ya gafarta mata, ya mata rahama, shi kuma Allah ya saka mishi da alheri.
Wannan kuma ta kawo 500 a masa addu'a.
Wannan ita kuma ta kawo 500 a mata, ita kanta za mu addu'a ko? To Allah ya karɓi bukatunta gaba ɗaya, Allah ya saka mata da alheri, ya shirya da mu gaba ɗaya.
Eh, eh.
To wannan kuma wani bawan Allah ya ba da sadaka Kur'anai guda uku, ya yi aure, yana buƙatar addu'a da kuma iyayen shi. To Allah ya baka albarka cikin auren da ka yi, kuma Allah ya gafarta ma iyayenka. To aka wannan kuma Alhaji Hajara Nuhu, Hajara Nuhu mai ta yi
Hajiya Habi Hajara. Eh, ta ba da sadaka Alƙur'ani.
Alkur'ani ɗaya.
Eh, ga shi guda.
To Allah ya saka mata Hajiya Hajara Nuhu, Allah ya saka musu gaba ɗaya. Wannan sura, Suratu Yusuf, Mala ya ce wannan sura tana da aya 111. Wa mawdu'uha ra'isi, to me kanun abin da take koyarwa shine al'aqida. Tana koyar da aqida ne har yanzu. Wa ma yaqumu alaiha fi hayatin nas min rawabit al-ikhwa wal usra wal nuzum al-ijtima'iyya wa ma yata'allaqu bidhalika. Abinda wannan sura take karantarwa shine aƙidan musulunci da kuma abin da yake tsayuwa game da ita ko akan wannan aƙida na rayuwar mutane. Ta yaya rayuwar mutane? Min rawabit al-ikhwa, abin da yake ɗaure 'yan uwantaka. Domin duk annabin da aka aiko ko mai wa'azi shi yana da 'yan uwan shi wanda suka haɗa uba da uwa, suka haɗa jini. Wal usra, yana da iyalin shi kanshi. Wal nuzum al ijtima'iyya, da kuma tsari da aka yi na al'umma. Don musulunci ya zo maganar tsarin al'umma ne, ba haka muke zaune ba haka nan kawai ga mu kara zube. A'a, al'umma tana da tsari. Wa ma ya ta'allaqu bi zalika, da duk abin da ya tattaru da wayannan abubuwa na ƴan uwantaka, na iyali, na kuma tsarin da yake na yanayi. Wa fiha tasliyatan lin nabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin kuma wannan sura akwai hankurtar da annabi sallallahu alaihi wasallam, wato kuma Allah na hankurtar da shi, yana ba shi hankurin cewa in ka ga wani abu daga mutanenka Quraysh, wanda su ne ya kamata farkon su rungume ka, in ka samu tsanani daga gare su to ka yi hankuri, wannan sunna ce ta annabawa. A shi cikin suran nan, ko da yake kissa ce, shi kan shi annabi sallallahu alaihi wasallam, haka nan masu wa'azi su ma za su fuskanci irin wannan. Bima yulaqi, bima laqahu min adha al-qarib wal aba'id. Allah na mishi wannan hakuntar da shi game da abin da zai riske shi, zai haɗu da shi na cutarwa 'yan uwa da kuma cutarwa mutanen nesa. Ana nuna mishi, wato Allah ya sa mishi sanyi a zuciyar shi game da wannan. Kun san duk wanda ya ce zai kira zuwa ga Allah dole ya samu matsala. Shi yasa aka ruwaito daga Umar bin Abdulaziz, me yake cewa? Ma aqbitu ahadan lam yusibhu fi hadha al-amru adan. Umar bin Abdulaziz yana cikin khulafa da ake cewa al-Khamis rashidin, dan tsayawar shi kan sunna da kuma adalcin da yayi. Yake cewa shi bai, wato bai ba hasada ba, bai gibtan koko bai sha'awan, koko bai ganin wai mai ba zai mai amfani da hasada don ku gane. Domin hasada ana yi ma mai ni'ima ne. Misali, ban ma mutumin da wani abu na cutarwa bai same shi ba a cikin al'amarin musulunci, ban mishi hasada. Ma'ana shi, in wani cuta bai same ka ba al'amarin addini, to kai ba a hasada kaya ne, baka da wata ni'ima, baka da wani falala, ba ce wai kai dan wuta ba ne, a'a.
Wato da kyar mutum salihi zai kuɓuta da wannan addini ba cutar da shi ba. In na nesa ba su cutar da shi ba, na kusa ma za su yi cutar da shi. To wannan aya, sura gaba ɗaya Allah ya dunkule ya muna ƙissa Annabi Yusuf, ya nuna muna rayuwar shi gaba ɗaya, gaba ɗaya wa'azi ce, kuma tasliya, wato hankutarwa ne ga Annabi alaihi salatu wassalam da kuma masu wa'azi. Shi ne aka fara Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jiƙai. Ka karanta? To Allah ya fara da alif lam ra, alifun lamun ra'un, tilka ayatul kitabil mubin, Allahu a'lam bi muradihi bi zalika. Me Allah yake nufi da wayannan huruf alif lam ra'un? Allah kada ya sani. Tilka hadhihi al-ayat, wayannan ayoyi, al-ayatul kitab, wannan ayoyi littafi ne, al-Qur'an, wa idafatihi bi ma'ana min, wato aya ne daga Qur'ani, ba wai ayoyin Qur'ani ba, ayoyi ne daga al-mubin, al-muzhir lil haqqi min al-batil. Me mubin? Abana yubinu mubin, ba wai shine bai, a'a, shi ke bayyanawa, yana bayyanar da gaskiya daga bata. To inna anzalnahu. To Allah ya ce inna anzalnahu qur'anan arabiyya bi lughati al-arab. Inna, lalle mu, anzalnahu, mun saukar da shi, shi Qur'an mun saukar da shi mai wayannan ayoyin da aka faɗa, qur'anan, abun karantawa, abun tilawa, arabiyyan, da harshe na larabci. Me yasa? La'allakum ya ayyuhal arab, dan ku masu jin larabci, larabawa, ta'aqilun, ku hankaltu, tafhamuna ma'anihi, don ku fahimta, ku yi hankali, ku ga ma'anan ayoyin shi. To nan ayan nan ta nuna wajabcin koyon larabci, wajabci fa. Amma in mutum bai iya ba, babu laifi, ka koya ka kasa, amma dai ka koya wajibi ne. Domin shin kai baka so ka hankalta? Shin baka son ka wa'azta? Baka son ka ji gaskiyar Allah? Sai da Qur'ani. Kun ga shi sa kullum nake matsa ma malamai ku da Allah, wannan hudubar da kuke ta Hausa ku barta, ba addini bace, ba wai raina yare ba ne. Akwai rayuka, ba rayuka ba, yaruka, yaruka a duniya akwai munqarida, yare ne an yi ya mutu ma babu shi. Akwai masu mutuwa yanzu haka, bai fi a ce mutum 100 suka rage ba masu yin yaren. Akwai yaruka ga sunan Allah birjik, amma Allah ya bar larabci, ya bar larabci shi kaɗai ya tsaya. Turanci ya canja, inda za a kawo Shakespeare yana magana nan, ko baturen Ingila za ta ce me yake cewa? Ba za ta ce ba. Turancin ma ya canja. Shi ma larabcin, malamai masana sun ce ba da ban wannan Alkur'ani ba da larabci ya ɓace, sai a fara galgaliya. Amma Kur'ani ya tsare larabci, Qur'anan arabiyyan bi lugatil arab. To dole a raya wannan lugha, domin in ka fahimce ta za ka fahimci Qur'ani kai tsaye. Sannan kuma la'allakum taqilun, inda Qur'anin nan da wani luga ajamiyya ce, to da har yanzu ba iya fassala bayyana ayoyin shi ba, har yanzu za a samu wato rikici. Ku duba misali, yanzu an saukar da Injila kamar yadda suke cewa, da wani ba daga luga Injila. Shin Ibriya ce ta Yahudawa, tunda shi ba Yahude ne Isa? Armiya ce? Wallahu a'lam. Amma dai abin da suka cewa mafi tsohon Bible da suka iya tarjamar shi daga Armiya ce, lugha ta Armiya ita ce suka yi, suka fassara ta har ta koma Turanci, shine suke karantawa, tarjama tarjama shi suke karantawa, da shi ne suke ƙoƙarin ayyukan nan da kuke gani, abin da suke ɗaukowa na cikin littafin Attaura da Turanci yanzu. Amma matsalarsu shine da bambancin shi da Arabic. In an ce a araba da larabci, wato ya bayyana, ya buɗe magana a araba, shi sa ake so al-i'rab.
Domin damma da fataha da kasara tana iya ba da ma'ana daban. Kalma ɗaya ce, dammanta da fatahanta da fasara zai ba da ma'ana daban. Babu irin wannan wani yare. Saboda haka in an yi magana da Larabci za ka fahimci ainihin abin da ake so. Za ka fahimci ainihin abin da ake so. To sauran luga ajamiya fa, a'a, sai ta buɗe ƙofan ta'awili mai yawa, rikici mai yawa. Nan ina son ɗan tsaya kaɗan domin ba ku kaɗai kuke saurare ba, kuma ku ga fa'idar Larabci. A cikin Bible, Matthew 13:10, disciples su ne Hawariyin suka zo ma Isa. The disciples came and said unto him, Why speaks thou unto them in parables?" Me yasa kullum in kana magana, ya Isa, a cikin mutane kana magana, sai kana magana da me? A'a, ba almara ba ne. To kun gani ba? Ba da karin magana ba, da shagube ko? Hannunka mai sanda. Shagube, sannan kuma ne kuka sani. Kamar mutum ne kana so kada ya bayyana asirin mutane, sai ka ce, "Don Allah dai a bar kaza a gashin ta." Akwai kaza wurin ne? To me kai? Wace irin magana kai musu? Wannan karin magana, yawwa, shine karin magana ce, ba shagube ba. Da karin magana yake wa'azi. Kuma suka ce bai taɓa yin, without a parable spake he not unto them. Bai taɓa musu magana ba sai da karin magana. Suke tambayin shi, me yasa haka? Ya ce, to ai su mutane ne ba sa ji, ba sa gani. In na musu magana ba za su ji ba, ba za su gani ba, dole in musu me? Karin magana. Kuma ya ce cikin dalilai an faɗa a cikin littafi Taura, littattafai, an ba da labarin, "I will open my mouth in parables." Zan yi magana ne da karin magana. I will utter things which have been kept secret from the foundation of the world. Zan faɗi abubuwa amma da karin magana. To ku ji wata magana da ya yi, Matthew 22, ayansu ta 9. And call no man upon earth, and call no man your father upon the earth, for one is your Father which is in heaven. Yake ce musu, and call no man your father upon earth. Kada ka kira wani mutum, kada ka kira kowa a cikin duniyan nan ka ce my father, ubana. Kada ka kira wani ka ce ubana, ko babanka da ya haife ka, kar ka ce ubana. For one is your father, domin ɗaya ne ubanka, which is in heaven, wanda yake sama. Wannan ba karin magana ba ne? Ga babanka ya haife ka, ce a kar ka kira shi babanka, babanka shine ke sama. Saboda haka in daga baya ya zo yana maganar ranar tashin kiyama, ya ce, but of that day and hour knoweth no man, no, not the angels in heaven, but my Father only. Tashin kiyama, wannan ranar, wannan awa ɗin, sa'a, ba wani mutum da ya sani, kai, mala'iku ma ba su sani ba, ba wanda ya sani, but my Father only. Wato in Jesus ya ce Father in heaven, he's talking in parables. To amma da yake Turanci ne ba Larabci ba ne da zai ce maka haza kalamun majazun liqarina kaza wa kaza wa kaza, ya fayyace maka. Sai suka ɗauka a uban ɗin ne da gaske.
Suna da metaphor da allegory, amma yaushe ne, yaushe za a sa, yaushe ba za a sa ba, ba su da wannan tafsil da bayani na larabcin da ba yadda za a yi ka ɗauki haƙiƙa ka ba ta majazi, majazi ka ba ta haƙiƙa. Mustahil fi lugatul arabiyya. Ba iyawa ka kai kuskuren majaz da haƙiƙa, ba kuskuren su. Daman yusar idza ta'azzarat al-haqiqa yusar ila al-majaz. To shi da kanshi ya ce kada wani mutum ya ce uban shi uban shi ne, uban shi shi wanda ke sama. To mu a larabci kalimat rabb ake cewa, inna Allah rabbi wa rabbukum fa'budu. Rabb yake faɗa fa, rabb. Su kuma sun zo rabb sai a mai da shi father, domin ana kiran father rabb, sayyid rabb. To shi yasa yake da mahimmanci mu koma luga arabiya, ka koyi larabcin addinin ka daga luga arabiya. Da muna koyon addini daga luga arabiya, duk shaidannun nan da suke wasa da hankalinku da ba za su yi ba, ba za su yi ba. Ni nan da kuke gani muna Sheikh Saba, na tashi da na fi kowa tsoron aljannu, domin na ji yara suna labari cewa in dare suna jin a filin ƙwallo aljannu na ƙwallo. Ɗan ƙaramin yaro da ni, so hankali na ya tashi, kuma dare na yi cif sai in tashi da firgice, ina so in saurara, in saurara, ni dai ban ji ƙwallo ba har yanzu, amma dai an samu me. To maganar aljannu a ji tsoron su ko a ji tsoron su, amma da na zo na fara gane wa ma kana li alaikum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni wa lumu anfusakum. A'a, ma kana li alaikum min sultan, ma nafi sultan nakira wa nakira fi siyaqin nafi ta'ummu. Wato shaitan bai da wani ƙarfi a kanka sai abin da aka istisna'i illa an da'autukum. Kira kawai nake kuna bi. A nace ashe mun wahala. Kawai kira yake sai ka bi shi. Sai na fahimci cewa a to wa in ma yanzaghannaka minash shaitanu nazghun fasta'iz billah. Shi yasa Allah ya maida maganin shaitan kalmomi a harshe kawai. Ka ce me? A'udhu billahi. Shine maganin shaitan fa. Domin inna kaida shaitana kana me? Zai fata. Yaushe suke zuwa? In baka iya larabci ba sai a je a ɗauko maka wasu wurare ka je a tsoratar da kai shaidan, daga baya kuma a karɓi kuɗinka a ce za a cire maka. Wayan kana jin ciwon kai, kana yawan mafalki, ko mace na zubar da jini, hemorrhage ake kiran shi, da wai duk shaidani ne ta zo a yi ta cin kuɗin bayan Allah. Me ya kawo haka ke cin kuɗin su? Don ba su jin larabci. Wallahi da kana jin larabci, Kur'anin nan nassin shi akwai wa'azi, zaka gane komai Allah ya sa shi wurin shi. A cikin Kur'anin kana karantawa zaka gane ashe ba wanda zai amfanar da kai, ba wanda zai cutar da kai, komai, kowaye, ko mala'iki ba zai iya ba sai wa? Ina zaka ga wannan? A nassin Kur'ani, nassi fa ba ta'wili ba. Ko Jibrin ba zai iya maka komai ba. To ina za ka gane a Kur'ani? To amma ku ba a koya mutane larabci, sai ka tsaya malami ya fassara ma, in ya zo irin wurin ayoyin nan sai ya laɓe su ya fige wuce. Sai wurin mutashabihat, wurin majazat, majaz, sai fanka ma shi ya ɗauko shi. Naji yana magana inna shaytan yajri min ibni adam majrad dam. Ya subhanallah, wannan majaz ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana i'tikaf a masallaci, Safiya matar shi ta zo ta same shi a itikaf, domin mai itikaf bai fita. Ta kawo mishi hajar shi, bayan ta kare cikin dare bayan sallar isha'i dole ya raka ta. Kuma kun ga shi yana da laluran ya raka iyalin shi ta shiga kofan gidanta ta ya koma masallaci. Shikenan ya fito kenan yana dawowa daga kai ta gidanta, sai mutane biyu rajulani min al-ansar suka hango shi. Suka hango shi, shi ma ya hango su, sai ga sun laɓe, sun laɓe. Sai kira su, ku zo, ku zo, ku zo. Ya ce hadhihi Safiya, wannan matar da kuka gani da ni cikin duhu, Safiya bint Huyai.
Matata ce. Sai suka ce subhanallah, subhanallah, irin annabi ya habba habba, subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, ai ba tuhuma ka muke yi ba. Sai annabi ya ce a'a, ku bari, inna shaytan yajri fi dami ibn adam majra dam. Shaytan na yawo a cikin jinin mutum kamar yana yawo a cikin jikin mutum kamar yadda jini ke yawo. Ma'anan shi yuwaswisu, zai ce masa kai, mun ga annabi da wata mata fa nan ranka wa allazi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Ba wai yana nufin shaitan yana cikin jininka yana wani azabta ka ba, balle mutum ya zo ku ce ai shaitan ne wai ya shiga jikin shi. To ai ma an bi nasin hadisin, kowa kenan shaitan na gudu a jikin shi ko? To shaitan ya zama kenan commensals ake kiransu, bai ma cutar da kai kenan tunda yana nan yana yawo da kai. Amma suna amfani da wannan suna cutar mutane, suna tsoratar da su shaidan ya shiga jikinka zai cutar da kai, zo mu cire maka. Kun gane inda fa'idar tsoratarwa take? Zo mu cire maka, a biya kuɗi. Duk mai kawo wannan rashin sanin lugha arabiyya. Ku koyi lugha arabiyya, ku koya ma 'ya'yanku lugha arabiyya, su karanta Qur'ani da hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam da qaulus salaf, su karanta qaulus salaf, duk za su fahimta. Amma kun ce ku dogara wani ya maka fassara, to akwai matsala har yanzu. Allah ya shirya da mu. Nahnu naqussu alayka. To Allah ya ce nahnu naqussu alayka ahsana alqasas. Mu yawancin Allah ya aiki ya kuma akwai mala'iku ciki, muna ganewa, domin Allah ya saukar da Qur'ani zuwa Lawhil Mahfuz, sama ta bakwai ko, sannan aka sauko da shi munajjaman zuwa sama ta farko. Wa yake saukar da wannan Qur'ani? Jibril. Yawancin kaga wani abu Allah ce nahnu, to sai kaga aikin nan da ya akwai mala'iku a ciki. Nahnu naqussu alayka ahsana alqasas, to muna baka mafi kyawo, mafi kyawun Qasas, yani jam'u qissa wa asluhu min qass al-khabar, wato ya ba da labari idza tatabba'ahu, wato qassa ma'anan shi ma aslan qassa na yanyanke shi, sake cewa al-maqas, almakashi. To me yasa ake kiran labari qissa? Daga qassal khabar, wato labari ne gutsutsura shi, domin ana ba da labari za a gutsutsura maka labarin wannan ya ce kaza nan wuri, sannan kuma a zo ɗauko maka wani labari can a haɗa, sai ta zama mai ƙissa. Wa inna ma summiyat hikaya qissa. Me yasa ake ba da hikaya, wato a faɗi abin da ya faru kamar yadda ya faru, ake kiran shi qissa? Li'anna alladhi yaqussu alhadith, domin wanda yake ba da labari na hadisi yazkuruhu shay'an fa shay'an, domin yana ba da shi ne ɓangare ɓangare, ba da labari nan kuma ɗauko ne ya ba da ya ba da, sai ka zo ka haɗa shi. Wa qissatu Yusuf shay'an fa shay'an ne, kaɗan da kaɗan, wani abu da wani abu, wani abu sannan wani abu, faɗi nan akwai tartibi a ciki. To qissatu Yusuf ahsanul qisas, tana daga cikin mafi kyawun labaru, lima fiha, domin me? Min al-hikam, za ku samu hikimomi, kusan kowace aya akwai hikima, wan nukat, da abun jan hankali, wasiyar muluk, da labarin sarakuna, wa mamalik, da dauloli, wal ulama, labarun malamai, wa makrin nisa, da makircin me uwayenmu mata, wasabr ala al'adha, tana koya kuma mutum ya yi hankuri akan cutarwa. A zama kace Umar bin Abdulaziz yake cewa ai duk wanda ya zama yana aikin addini kuma cuta bata same shi ba, shi la ya gabe bai ma hasadan shi, yani ba kusan hasada nan la hasada illa fi ithnain fi ithnatayn, abubuwa biyu, mutum Allah ya bashi kuɗi yana ciyarwa, ko wani Allah ya bashi Qur'ani yana dare da rana yana qiyamul layl da shi, su ne kan ake wa hasada. Amma ba hasada ana nufin hubbu zawalin ni'ima ba, gibta ne, wato kana son kai ma Allah ya maka kamar yadda ya mishi, shine bambancin hasada wannan. Amma Hausa ba su da gibta, Wata jawuz anhu ko wa sabri ala al'adha wa tajawuz anhu. Haka nan kuma yadda mutum zai ƙetare in cuta ya shafe shi, ko ahsanu tajawuz, yanda hanya mafi kyau da zaka ƙetare irin cutar nan, wa gairi zalika, da irin wannan abubuwan, min al-fawaid sharifa, ga fa'idodi masu daraja. Qala Ata bin Abi Rabah cikin sa tabi'ai: la yasma'u surata Yusufa mahzunun illa istaraha ilaiha. Babu wanda yake kasancewa cikin baƙin ciki, cikin kuncin zuciya, sai dai in ya karanta sura ta Yusuf sai ya samu sauƙi daga wannan kuncin da yake shi. Domin zai ga annabawan Allah da ya jarabe su suka yi hankuri, zai ce, "Ah, to ni me na yi?" Wato yana da amfani domin mutum ya maganin depression. Ka ji duniya ta maka kunci, duk yadda duniya ta maka kunci, bai fi kana ɗan ƙaramin yaro a jefa ka rijiya, kuma Allah ya fitar da kai ya mai da kai babban shugaba. Saboda haka duk kuncin da ka shiga ciki, ka yanke ƙauna, za ka fito. Inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran. Yusur biyu ne fa, usr ɗaya. Saboda haka ya ce bima wahaina, Allah yake cewa mun mishi wahayi, bima wahaina ya bi ihaina, da abin da muka maka wahayi, ilaika, zuwa gare ka, hadal Qur'an, wannan alqur'ani. Wa in mukhaffafa ai wa innahu, kuma lalle shi, wa in shi kai wato annabi, kunta min qablihi la min al-ghafilin, kuma lalle kai annabi ka kasance kafin wannan wahayin ko kafin wannan Qur'anin ko kafin wannan qissa la min al-ghafilin an hadhihi al-qissa allati lam takhtur bi balika wa lam taqra sam'aka qat. Ka kasance daga wanda suka zama gafalallu, gafalallu. Ghafila ne wanda bai sani ba, ba wai ba wanda ya shagala ba. Shagala ma larabci ne, ka shagala da abu, wani abu ya ɗauki hankalinka, shine shagalta. Domin lokacin su ce don ba su son su ce wai don Allah ya ce nan wa kunta min qablihi la min al-ghafilin, ta ce kana daga cikin wanda suka me ya me suka rafkana. Rafkana mantuwa ce, shine sujudin rafkuna ko ba mantawa yi ba. Ghafil ya gafala, bai sani ba, bai ma tunanin shi. Shine annabi malik ya cewa nan walam taqra sam'aka qat, bai ma zo maka kunne ba, ba ma ka san shi ba, ba ka sani ma ba, ba ka san al'amarin ba ma, ba ka san ma akwai wani Yusuf ba. Shine gafala, ba wai shagala ba. Ya jahilce shi, ya jahilci wannan. Kunta min al-ghafil iz qala Yusuf. To yanzu sura za ta fara, ko yanzu kissa za ta fara. Yaushe? Idh, yani uzkur, ka ambata kai annabi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin qala Yusuf li abi, lokacin da Yusuf ya ga uban shi. Waye uban shi? Yaqub. Yaqub dan Ishaq, Ishaq dan wa? Annabi Ibrahim. Ya abati bil kasri dalatan ala ya al idafa al mahdhufa, wa quri'a bil fathi dalalatan ala alif al mahdhufa qullibat an ya. Ya abati, wannan ti ɗin nan kasran ta ya nuna maganan ɗan ƙaramin yaro, domin ƙaramin yaro ne zai ci baban shi ya abati. Ɗan ta ɗin nan ya nuna yana ƙaramin yaro, domin da babban ne ce ya abi, ya walidi. Ya abati inni ra'aitu fil manam, lalle na gani a cikin mafalki, ahada ashara kawkaban, na ga taurari. Amma Hausa ne ke kiran shi taurari, ba taurari ake nufi ba, kaukab, sayyarat. Kaukab yana daban da najim. Najim shine tauraro mai ɓalle-ɓallin nan ko, shine tauraro.
Shi kuma kaukab shi ne za ka gan shi tauraro, ga shi haske nan bau, amma bai twinkling, bai balli-balli.
Do ta malam, ga mai musulunta mace.
Ok, to kun ka ba su hijab da kyau sosai, hijab islam. Ya kamata ka sa kayan ne a can ko koko? Eh, ok. To me ta yi kalmar shahada, ashhadu an la ilaha illallah. Ta yi ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Rasulun. Yawa, kin ba you speak English ko Hausa?
Hausa.
To, kin ba da shaida ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, kin ba da shaida Muhammad manzon Allah ne alaihi salatu wassalam. Yanzu za ki je ki wanka, za a koya miki yadda ake salloli guda biyu a zahar da la'asar. Za a koya in kina da tsarki kenan. Za a koya miki kuma yadda za a yi azumi shi ma in kina da tsarki, da sauran hukunce-hukuncen musulunci insha Allah. Ga taimako bayan Allah suka baki. Me sunanki?
Sunanta Promise.
Wa?
Promise.
To, wani suna take so?
Tana son Aisha.
Aisha ko? Eh, kun ga akwai hijab, kun gane? Ina ganin a ajiye can. To, a me take so? Aisha. To, kin zama Aisha. Kina da miji?
A ba ta hijabi ya.
To Allah ya baki miji na gari. To, wannan ƙaramin yaro ya abati. Oh, akwai bambancin najim da kaukab. Kaukab kamar watan nan namu, kun ga bai balle balle haka. To haka akwai kawakib irin duniyan nan tamu a cikin sararin samaniya, sai dai su yawanci ba ruwa a cikin su, duwatsu ne kawai. Sayyarat suna gudu cikin sararin samaniya. Wayannan kawakib shine Annabi Yusuf yana ƙaramin yaro ya ce ni ra'aitu fil manami 11 kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aituhum ta'kid li sajidi. Ya babana, na yi mafalki, na ga taurari kawakib guda 11, na gansu kuma da rana da wata, na gansu ya kana tabbatar da su suna mun sujada. Jam'a ko sajidina jam' bil ya'i wan nuni lil wasfi bis sujud alladhi huwa min sifati al uqala. Domin sujada ai sifa ce ta masu hankali, shi yasa aka ce sajidina, aka ba su sifan masu hankali, ba ce sajidat, domin jimadat ana musu jam'in abun mata, ko kuma kai sajida da ta mabuta sajidun, kamar abu ne masu hankali. Ga taurari 11, ga rana, ga wata, ga kuma me, ga wata suna mun sujada. Da ya wannan mafalki sai gaya mahaifin shi. To me mahaifin ya ce? Ƙal.
قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا، إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
To sai Yaqub, kun san annabin Allah ne. Qala ya bunay, ya ɗan ƙaramin ɗana, la taqsus ru'yaka ala ikhwatik, kada ka ba ‘yan uwanka nan labarin wannan mafalki, ru'yaka, wannan mafarkin da kai kaka ba su labarin shi. Fa yakidu laka kaidan, su yi maka kaidi, su maka makirci, makirci na gaske, tunda ta'kidi ne. Yahtaluna fi ihlakika, wato yayi wayon ganin za sun halaka ka, hasadan, domin hasada, la'allahum li'ilmihim bi ta'wiliha, domin zai sun san ta'wilin wannan mulki, li annahum al-kawakib wa shamsu ummuka wal qamaru abuk. Domin 'Yan uwan nashi 11 ne, kuma ya ga 11 suna mai sujada. Su da an gaya musu, sun balaga, sun girma, sun abun nan, daga gaya musu za su ce kai, za su mishi kaidi, domin su ne kawakib wa shamsu ummuk, uwa kuma ita ce rana, wal qamaru abuk, wata kuma uban mahaifinka. Kun ga shams da duniyan nan da komai ana bin, suna bin rana ne ana kewayawa. Shi yasa al'um, uwa ɗin nan da kuke gani, wannan matan nan da kuke gani, alaihim yadurul mujtama, al'umma duk a wurin su yake juyawa. Kai ma namiji nan in ka fita kwadago, duk wahalar nan da kake yi, kai tsala kai sam, dan dai ka kawo wannan um ne, ita kuma ta kula da wa 'ya'yan. Ƙarshen ta dai um ita ce shams, min hattaqa minha, kuma ita ce take riƙe a'ila. In mutane suna da 'yan uwa, ubansu ya mutu, to uwarsu za ta ja su. Amma in mutane na da 'yan uwa, uwarsu ta mutu, sai uba kaɗai, to duk za su ragaje. Shi ma yana isu masu yana. Fahiyar shams, uwa ita ce. To kun ga mu kiyaye mata, mu taimake su, mu ƙarfafa su, mu ɗauke musu abin da Allah bai ɗora musu ba. Duk wanda ya ɗora wa matar shi abin da Allah bai ɗora mata ba, to zai ga abin da baya so. Matarka ne za ta kawo abinci, to wallahi za ka shiga uku. Na ce muku wannan ƙissa, kowane abu ɗigo ɗaya hikam hikam. Wanda matar shi ita za ta kawo abinci, kamar yadda rana ke kawo haske da abubuwa a yi shuka, mata ce ke kawo abinci cikin gida, to za a samu bala'i. Wani bawan Allah ya zo ya same ni, bawan Allah ya ce shekarar shi 35 da matar shi bai taɓa zarginta da wani abu ba, amma tana aiki ministry, shi ma yana aiki, sai aka sallame shi aiki, sai zama kuɗin makarantar yara uwa ke biya, bai da katabus. Ya ce ya fara ganin wani matsala, text message, text message ana bugo mata, ɗiɗiɗiɗi, waye? Sai ta ce is our director. Abin da ya to bai ɗauke shi wani abu, a shekara 35 tsohon mata ma ta kai ba ta haila. Wata rana sai ta ce mishi an kira mu a headquarter Abuja. Sai ce to mu je. Ya ɗauke ta. Da aka sa Abuja sai ta ce a'a, zan je gidan abokiya ta in kwata, kai ka je ka samu ɗan hotel mai sauƙi ka shiga. Suka je ko ta nuna flat ɗin gidan abokiyar nata, ta ce ta shiga. Ya ce to shikenan, ya sallama je hotel. Ya ce cikin dare wajen ƙarfe 3 kawai sai gashi ya ga mafalkin ana zina da matashi. Ya firgita, ya tashi, ya zo wurin nan, ya tsaya da mota amma bai shiga gate ba domin an kulle gate. Ya tsaya domin ta ce mai da sassafe an ce su je office headquarter ana neman su. Ya tsaya nan. Ya ce ƙarfe 5 ta yi, 6 ta yi, shiru, mata ba ta fito ba, 7 ba ta fito ba. Da ya ga lokaci 8 ya yi sai buga mata waya, ina kike? A muna ofis ne yanzu, har yanzu ana aiki, ya hankuri na ƙare zan kira ka. Ya ce ina nan tun ƙarfe 3 dare, ina nan ina jira in ga yaushe za ki fito, ba ki fito ba. Ah, wallahi hankuri, sorry sorry. Sauko to yanzu, sauko. Sai ta sauko, sai ya buɗe ƙofa ya shiga. Ya ce yana shiga wurin nan sai ya ga motan director ta ofis ga ta an yi parking a gefe. Sai ce kina tare da director ne? Ya ce sai sauri ya shiga wannan flat ɗin don ya samu director. Ya ce yana shiga kawai sai ga an buɗe window, ta window ya gudu.
Ya dawo ya fara dukan mata a ƙasa. Ya ga dukan bai mishi ba, sai ya ɗauki duwatsu yana fasa windo na mota. Sai ta ce mishi, wallahi in ka fasa wannan ni ma zan rasa aiki. Ya ce sai jikin shi ya sanyi. Domin ita ce ranan gidan. To na ga muku gaskiya ne. Yanzu kisas ita ce ranar gida. Ya ce yana gani kawai dole ya hankuri, ya ce bar matan nan. To shi musibar da ta same shi kenan. To wannan qataratin fil bahar, ɗigo ne cikin tekun bala'i da musibu da suke faruwa in mata ita ta zama rana a gida, breadwinner, ita ke ciyarwa. Shi yasa kada ka yadda, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Namiji kai ne tsaye, kai ne kwamanda, kai kake bayarwa, kai kake ciyarwa, kai kake riƙe iyali. Amma duk lokacin da ka bari mata ke yi, to an shiga uku. Balle mata ta ce ni nake biyan kuɗin yaran makaranta, ni nake cefane na, ni, to ka shiga uku. Allah shirya da mu. A'a. Ko kuna so mu sauri ne mu ƙare?
Ai a hankali.
A bari sai gobe.
Ai cikakken bayani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nasiha meɗen hannde, wurtaago nder ummaatoore Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam in aybe ɗuɗɗe. Ahzaru min khuruji anil ummati. Ya onon julɓe, kulon wurtaaki daga ummaatoore Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Shehu Ɗahudu e ɗo wi'a: "Man faraka aljama'ata qadara shibirin faqad akhlaqa riqqatal islami min unuqihi." Ko moye sendiri ummaatoore Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o itti ɓoggol diina Islaama daga daande makko. Wokka haala e ɗo wi'a: "Yadullahi ma'al jama'a", jungo ceniiɗo e ɗo wondi ummaatoore. Wokka haala e ɗo wi'a: "La tajtami'u ummati ala dalala", ummaatoore Annabi Muhammadu moftatako dow halkere. Qala Allahu ta'ala, Allah laamiiɗo wi: "Wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya." Daga nder ɓiɓɓe Adam e ɗon mo haala makko hokkatama kayeefu nder suudu duniya. Wa yushhidu Llaha ala ma fi qalbihi, imo ɗon andina ceniiɗo ko woni nder ɓernde makko, way imo ɗon yiɗi ceniiɗo, imo ɗon yiɗi lilaaɗo. Aɗo yiɗi ceniiɗo, a wara tayle makko, aɗo yiɗi lilaaɗo, aɗo wara ummaatoore makko, aɗo wulana ɓe malle, aɗo wulana ɓe jawdi. Wa huwa aladdul khisam, imo ɗon saati habduki e diina Islaama, imo ɗon saati habtuki e ɓe diina Islam. Wa iza tawalla, to o waylitake daga jooɗorde Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sa'a, sey o dilla, fil ardi, ɓaawo leydi, liyufsida, ngam o wonna, fiha, nder mayri, wa yuhlika al harsa, o halka kaaya gese, ari gese, wa nasla, o halka ɓikkoy na'i, ɓikkoy baali. Wallahu la yuhibbul fasada, Allah yiɗa wonnere, Allah yiɗa bonnoowo, no yangitinanay mo nyande jaango. Wa iza qila lahu ittaqillaha, to ɓe wi kula ceniiɗo, ala warki ummaatoore, kula ceniiɗo, ala wulki malle, ala wulki kaaya gese, akhazathul izzatu, sey mangu hoore nangamo, bil ismi, ngam kanko immo kuuje kalluɗe, fa hasbuhu jahannama, hiite jahannama heƴimo, wala bisal mihadu, mbe'irri saati. Ko moye wi mbe'irri makko hiite, a limsere makko hiite, humneere makko hiite, to mbe'irri halli. An Abi Sa'id al-Khudri annahu qala: sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam Yaqul, en heɓoyi haala daga Abi Sa'id al-Khudri, o wi o nani lilaaɗo e ɗo wi'a: yakhruju fikum qawmun, wonde ummaatoore no wurtoto daga nder mooɗon, tahqiruna salatahum, ɓe ɗon geskitina julde maɓɓe, ma'a salatihim, e julde mooɗon, wa siyamukum, e suumaye mooɗon, ɓe geskitina suumaye maɓɓe mooɗon, ma'a siyamihim, e suumaye maɓɓe, wa amalukum, e kuuje maɓɓe boɗɗe, ɓe geskitina ɓe, ma'a amalihim, e kuuje maɓɓe. Wa yaqra'una alqur'ana, amma kay ɓe ɗon janga Qur'ana. Ta nani jande maɓɓe lamde wonde sey nana an amma wawa jande Qur'ana. La yujawizu hanazirahum, amma jande maɓɓe wutataako daande maɓɓe hakko natta ɓernde maɓɓe. Yamruquna min addini, ɓe ɗon ngurto daga diina Islama, kama yamruqu sahamu, bano piɗirgal wurtoto, minar ramiyati, daga ceriwol. Yanzuru fi nasli, o raara nder ɓaaru, fala yara shay'an, o yi'ata ko ɗume. Wa yanzuru fil qidhi, o raara nder ceŋal, o yi'ata ko ɗume. Fala yara shay'an, o yi'ata ko ɗume. Wa yanzuru fir rishi, fala yara shay'an, o raara e ceriwol, o yi'ata ko ɗume. Ginnohon iri ɓe aduna e ɓe ɗon ɓe ngutaaki duuɓi 50, 30, 20, iyaka duuɓi maɓɓe noon e sukaaɓe famarɓe. Sey o wi sifatihim kulluhum shibabun, in sukaaɓe famarɓe. Yaqra'una alqur'ana, e ɓe ɗon janga Qur'ana, wa yusalluna, e ɓe ɗon njuula bano julde mooɗon, wa yasumuna, e ɓe ɗon cuumo, wala yamna'uhum min qatalil muslimin, julde maɓɓe hatta ɓe mbara julɗo, suumaye maɓɓe hatta ɓe mbara julɗo, nohon ko ɗume maɓɓe hatta ɓe kuwa kuuje kalluɗe. Gin Allah laamiɗo e ɗo wi'a: inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. To ɗon neɗɗo e ɗon juula, Allah e jaɓa julde muɗum, o wawata o wujja, o wawata o wara goɗɗo, o wawata o jeena. To ɗum hatta ɓe warki julɓe, wal mu'ahadina, e heeferɓe ɓe waɗi alkawal e maɓɓe, yukaffiruna al ummata, ɓe ɗon kefitirna ummatore, yuharibuna al hukkami, ɓe ɗon kona kiitooɓe, yushaddiduna fi ddini, ɓe ɗon catina diina maɓɓe. Fa fi sahih al Buhari an Abi Hurairata an nabi sallallahu alaihi wasallam qala: inna ddina yusrun, diina in diina ɗum cal. Walan yushaddida ddina ahadun illa galabahu, wala catinayɗo diina sey to ɗum salori ɗum. Gin carel waɗi, Malam Nasiru holla en carel waɗi. Modibbo meɗen, Allah laamiɗo rena mo, Allah renana en mo, e ardiɗo Sultan Bello Dabta Suleymanu, Allah laamiɗo renana en mo. Ɓe agaji meɗen, Allah laamiɗo renana en ɓe fu to ɓe kuuci. Enen ma Allah rena en, Allah winda barjaari modibbo, Allah waɗa barka, Allah hinna modibbo meɗen Cheikhana Malam Abubakar Gumi, Allah hinna mo, Allah nattina mo aljanna Firdausi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ƙwarai kuwa. Eh, na shiga. Na shiga.
Ya shiga. Allah ya saka da alkhairi. An riga an karanta waɗanda suka ba da addu'a, suka ba da kuɗaɗe, amma shi wannan da ya ba da 5,000 ya ce za a raba kashi biyu, kashi ɗaya ga masu musulunta, ɓangaren musulunta, kashi ɗaya kuma ɓangaren marayu. Je kuma a ma mahaifinsa addu'a da ya bar duniya, sannan a yi wa mahaifiyarsa da ba ta da lafiya. To wanda ya bar duniya, Allah gafarta masa, mara lafiya Allah ya bata lafiya. Wannan kuma tana buƙatan addu'a ita ma, wacce ta ba da 500, Allah ya biya mata buƙatunta. Wannan da ya ba da alƙur'anai guda 35, an raba su, Allah ya biya masa buƙatunsa. Wannan Hajiya Hadiza ta ba da 10,000 da atamfa guda, sannan tana buƙatan a yi mata addu'a. To Allah ya san buƙatunta, Allah ya biya mata. Sallu, marayu, a ba marayu. Sallu ala nabiyil karim. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمدا وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.